Wata babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Hausawa Filin Hoki a jihar Kano ta aike da mijin wata mata gidan yari bisa zargin ya yi ma matar tasa fyaɗe. Kuma mai shari'a Abdullahi Halliru ya aike da mijin matan ne mai suna Abdullahi Muhammad gidan kaso saboda yanayin yadda ya ga jikin matar. Duk da rahoton ya sake sunan matar, amma rahoton ya ce ita ce da kanta ta kai mijin nata ƙara ofishin 'yan sanda. Daga bisani aka tura su kotu bisa zargin cin zarafi da ɗaukar alhaki. To sai dai mijin nata wanda ake zargi ya musanta. Lauyan mai kare wanda ake ƙara miƙa buƙatar beli, amma mai shari'a ya yi watsi tare da ɗage sauraron ci gaban shari'ar zuwa ranar Juma'a 14 ga wannan watan na Yuni da muke a ciki. Akan haka, shugaban ƙasa da ƙasa na ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation mai rajin kare haƙƙin bil'adama, Kwamar Mustapha Haruna Khalifa, ya ce shakka babu miji ma yana iya yi wa matarsa fyaɗe. A cewarsa, saduwar aure ana yi ne bisa doron nishaɗi da yadda a tsakanin juna guda biyu ta yadda za a iya samun abin da ake so. Haka kuma ya ce fyaɗe mutum ne yake ƙoƙarin tursasawa na gamsar da kansa ba tare da son abokin tarayyarsa ba. Akan haka, ku aiko mana da saƙonnin kai tsaye a manhajar WhatsApp akan lambar da yanzu haka take kan akwatin talabijin ɗinku. Ko kuma ku lalube mu a ɓangaren mu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu a yanku na salula. Muna sauraron ku.